Dubban jama'a ne suka haɗu a garin Wudil, Jami'ar Dangote a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, inda wannan jami'a ta yi taron karrama tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Alhaji Aliko Dangote da wasu daga ciki su Alhaji Mustapha Amasko da sauransu, dangane da ci gaban da suke kawo jihar Kano baki ɗaya. Babu shakka mun samu tattaunawa da wasu da suka zo wannan guri da kuma yadda taron ya kasance a wannan gari na garin Wudil a jami'ar Dangote a Kano.
Mustapha Nuhu Garko.
Mashawarcin gwamnan jihar Kano Sunusi Sirajo Kwankwaso ya shaida wa manema labarai farin cikinsu da wannan taro nan kane karrama da ake a gwamnatin jihar Kano da ma kowa baki ɗaya. Shi ma MD kasuwar Sabon Garin Singa Albiru Bashir Hussein ya bayyana farin cikinsa dangane da irin wannan karrama wanda ba yau aka fara yin ta ba, ba ta farko ba ita ce ta ƙarshe ba. Ga abin da suka shaida mana da sauran jama'a.
Abin farin ciki ne, abin mu taya 'ya'yanmu munna ne na samun kammala karatu da suka yi a wannan shekarar, kuma ga abin sha'awa har wa'yansu sun fita da first class. Wannan abu ne abin da zai baka jin daɗi, kuma abin da za mu gode wa Allah. Dukkan wani abu da wannan gurin ya zama jami'a, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sa shugaban ƙasar gobe da yadda Allah shi samar da wannan jami'a domin saboda kishin talaka da ɗan talaka. Wannan shine abin jin daɗi. Muna jin daɗi kuma muna gode wa makarantar, kuma muna gode wa dukkan shugabanni da suka zo suka bada wato gudunmawa wannan makarantar ta kafu ta haɓaka. Kuma abin alfaharinmu ne, abin mu gode wa Allah ne da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai yi tunanin samar da jami'a Wudil ba, da wannan alherin da ya sauka a nan ba za a same shi ba.
Abdul Bashir Hussein, MD na kasuwar Sabon Gari, ya shaida mana irin ƙoƙari na mai girma gwamnan jihar Kano da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa suke samun waɗannan karramomi daban-daban a daidai wannan lokaci.
Idan ka duba kaf garin nan, ba ga sa fitila ba, ba ga makaranta ba, ba ga titi ba, abubuwan alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah kuma ya ƙara riƙo da hannunsa ya ci gaba da malalo ayyukan alhairi. Allah mun gode maka da ka ba mu Abba Kabir Yusuf, tunda shi kansa wannan abun sai mun ƙara godewa Allah da isa ma shi ne ya zama gwamna. A hakan tunda zaka gani, zaka ji an ce wane ina da kaza, ina da kaza. To alhamdulillahi, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tara abubuwa masu yawa wanda wani idan ya samu 2 bisa ukun abin da yake da shi lafiya lau, to kaga shi kuma ya samu wannan ukun. Ba wai ina cewa perfect bane, amma alhamdulillah a ɗan adamtaka Abba mutumin arziki ne, mutumin kirki. To haƙiƙa muna matuƙar farin ciki da wannan karramawa da jaridu da suka yi masa na gwamnan da ya fi kowanne a ilimi, gwamnan da ya fi kowanne tafi da aikin gwamnati. Haka dai gashi nan award award da isamu tun daga jaridun Najeriya har da kuma ƙasar waje.
Da suka cancanta, domin duk mutane ne wanda Allah ya horewa abin duniya kuma suke hidimtawa al'umma, wanda muna fatan Allah ya yawaita mana irin wannan mutane.
To the institution.
Me yake kiranka ga 'yan baya domin su koyi da irin wannan halaye?
Alhamdulillah, kiran mu da 'yan baya su ne kuma Ubangiji Allah ya karkato da zuciyarsu su koyi da irin waɗannan manyan mutane, su ma su zama suna amfanar da al'umma jihar Kano.
Shi ma Abdullahi Waiya, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, ya nuna farin cikinsa da kuma ƙarin haske dangane da wannan karramawa a wannan rana.
Biyu ɗin kowa zai sha mamaki, domin abin mamaki guda ɗaya daga ciki babba shine duka wayannan kuɗin da ake kashewa na ayyuka ba a taɓa cin bashi a jihar Kano ba, ba a taɓa jin bashi ba. Dukka wannan kuɗi ne kawai wanda suke zuwa lalita gwamnatin jiha daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha na abin da ake tattara cikin gida, saboda akwai Kishi da imani na tattala irin waɗannan kuɗaɗen shine yasa kuɗin suke albarka, ake ganin a ina ma ake samun kuɗi a jihar Kano da ake gudanar da irin wannan ayyuka. Ba wani siddabaru ba ne ake yi, siddabaran kawai bai wuce guda ɗaya ba, shine imani da tawakkali da kuma yadda da Allah da kuma riƙe amana da gaskiya. Wannan shine kawai kusan sirrin.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai daga Kano a Najeriya.